Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 22. Wani ɗaki ya share mai kyau, ya rattaba babban frame ɗin mahaifinsa, wato Mejo Hakim wa Mako. Kullum a nan yakan zauna ya yi ta kallonsa, a nan har bacci ya har a nan har ya sallah, ya ci abinci, har ya bacci. Ba wani sanin ubansa ya ba, amma duk sadda ya kalli fuskarsa sai ya ji wani abu na daban mai ƙarfi a cikin zuciyarsa. Baya ma son ya tuna mamansa Wafiya sabida gudun kar ciwon sai ya tashi, don in yana tuna cewa yana da mama a duniya wanda bai ma san ina take ba, to ba ƙaramin haukacewa yake yi da baƙin ciki ba. Tun da ya girma kamanninta ya fara confusing ɗinsa, ba kamar da can da yake ƙarami ba, da ko ta baya ya ganta sai ya gane ta. A nan empty room ɗin ya ci gaba da zamansa har na tsawon sati bai kula kowa ba, inda aka duƙufa wajen raba placard a inda ya dace domin neman masa ma'aikatan da za su fi dacewa. Lady Jasmine tana yi tana cucusa kanta wajen bashi haƙuri, amma Nashwan ko kula ta bai ba. Wani abu ya sha gaya masa cewa ba son arziki take masa, amma ya kasa ganewa. Tunda abin ya faru take nuna masa kamar son da take masa har ila yau ya rinjaye ta, bata bata mata rai da yake yi a baya ba. A nan kuma ba a sha wahalar neman masa personal guard ba, saboda Hajiya Turai tana da amintaccen guard da ta tanadan mai suna su ne Mas'ud, mai suna Mas'ud, kuma wayayye ne don har kwalin digiri yana da shi, kuma yana da haƙuri sosai. Ita da kanta ta gaya masa tsarin ayyukan kansa, inda ta ce zai zama tamkar personal assistant ma Nashwan, duk inda zai je an ce ya bisa, sannan duk wani muhimmin aiki da sirri duk ta amince masa da ya kare masa, ta kuma gargaɗe sa sosai akan ya riƙe amana. Sai dai ba a basa damar farawa ba, saboda har yau ana jani'in jaka akan maid mata da ake kan nema, don babu wacce za ta ji labarin ana neman maid ma maimakon ta ce ba za ta so a zaɓe ta ba. Ai kuwa rututu aka same su perfect match kala-kala, duk da dama Hanadi ta kushe su kaf saboda nata zaɓen Bingilci. But sanin halin Bingil ɗin yasa Hajiya Turai ta ƙi musu sam, ta ƙi musu sam, don ta san da wuya in Bingil bata mutu da duka a duka a hannun Nashwan a karo na farko ba. Ina ma yake son zama da mutum mai hankali bare algunguma magulmaciya irin Bingil? This is pure success, like she always explained to Anadi. Ta so ma a cire Bingil kwata-kwata a cikin choice, amma Hanadi ta ƙi mata sam sabida tana da manyan burikanta akan rayuwar Nash. Sannan tana sane da cewa Nana ma a shirye take ta ƙwace mata shi. Shi wannan risk anything don tafi kowace mace sana halayyar Nashwan. Shi yasa ta sa a ranta cewa a dole dole ne Bingil ta kasance zaɓaɓɓiya. Wannan ra'ayin nata shi ya daɗa jan abin har ya kai ga Hajiya Turai ta soma neman wasu na daban wanda ba a san su ba. Kwana biyun nan Salaha ta yi sintiri a cikin sashenta don da ita ake kulla maganar. Ta ce, "Ina yarinyar nan da ta dafa mana abinci a private kitchen? Maza maza a je a binciko mini ita, sannan a gaya min sakamakon da wuri." Ai kuwa ba shakka Salaha da kanta ta yi hakan, don har ƙauyen su Zaira ta sannan ta taka har ƙauyen su Zaira, sannan ta je neman rahoton. Sai aka yi dace kuwa ta faɗa a hannun nagari wanda ba su ba da shaidar halayyarta don su ɓata ta ba. An ce tun da aka biya su kuɗin aikin su suka dawo ƙauye, Zaira take faman tattara sauran rayuwarta da na mamanta Wafiya, don sosai rayuwa ta sauya musu da ta zo da kuɗin. Duk da dama an ce head cook da mutanenta sanda suka tsakura wani abu daga nata albashin, a cewar su sai ta biya su kuɗin toshiya da ladan bata gurbi daga abin da ta samu. Noma don ba su ma san kuɗin natan ya ruɓa nasu ba, don ko Afiya bata gaya mata ba komai ba. Tun dawowarta ta kai Wafiya asibiti aka duba ta, hawan jini ne mai ƙarfi ke damunta. Sai ta ga duk iya kulawar da Ake bata, amma babu abin da ya sauya. Ƙarshe ma sanda aka kwantar da su, Zaira ta shiga damuwa son ga sanin menene asalin damuwar Wafiya. Countlessly likita yana gaya mata cewa tunani ne mata yawa, kuma juyin duniya in za ta yi, Wafiya ba za ta ce mata komai ba. Ga abinci, ga kuɗin magani, amma ba za ka taɓa sanin farin ciki akan fuskar Zaira ba. Ranar ma da ƙyar Afiya ta ɗan zaga gari da ita don ta sanyaya mata zuciya. Ba da bayansa ashe har nan aka kawo Umma Salaha, inda ta yi kyakkyawar magana da Wafiyar akan suna buƙatar ‘'yarta Zaira a Satsong. Wafiya tun da ta ji an ce ma ɗanta ake neman mai aiki, tuni ta ji ta ma warke, don bata da wani burin da ya fi ta ƙarfafa ƙaddarar aure da ke tsakankanin Zaira da Nashwan ta hanyar bayyana masa Zaira ɗinsa don ya so ta a ransa da soyayya na asalin shaƙuwa, ba na zallan alƙawarin iyayensu ba. Ita kam ta riga ta san a kowane lokaci Nashwan nata ne, don muddin ɗanta ya ji sautin muryarta ya kuma zo kusa da ita, zai amshe ta da soyayyarsa na mahaifiya. Yanzu da ta fahimci mai duniya ta kulla masa, sai ta gwammace ta tsaya daga gefe ta kalle sa a hannun maƙiyansa ko don ta kare sa. Mafitar mahaifiyar Zaira, wato Bafiya, ta sha cewa, "Wafiya, kar ki bari ɗanki ya zamto maraya, ki yi haƙuri don ki bashi gata nan gaba." Takan tuna waɗannan maganganun a matsayin alkawari don ta ji ƙarfin gwiwa, amma ba shi yake hana ta jin raɗaɗin kewar ɗanta da take ji a ranta ba. Amma tun da su da kansu sun zaɓi matarsa ta je ɗan, a tunaninta hakan ma adalci aka yi ma zuciyoyin yaran nata. Don tabbas ta san za su san juna sosai. Gashi a cikinsu bata san in har ma za ta iya zaɓar wani ta bar wani ba, wa za ta zaɓa ba. Ji take yi kamar in har soyayyar Nashwan abincin ruhinta, to tabbas san da take yi wa Zaira numfashi ne wanda ba za ta iya jure daƙiƙa babu shi ba. Wuraren ƙarfe 8 na safe Nashwan ya shigo falon, ya sami Mejo still a cikin pajama sanye da black trouser. Yau normal wandon jeans ya sa, sai dai ya dame wandon, ya sa blue long sleeve shirt da kake iya hango shatin agogonsa da ke kyalli a wuyan hannun shi. Ya yi tucking, ya kawo belt mai kyau da tsada ya sa. Ya sa black cover shoe da ke shining na zuwa aiki. Ya shigo yana ƙoƙarin gyara tie ɗin wuyansa. Hannun shi ɗaya kuma riƙe da white ironic lab coat ɗin shi, sai kuma kamshi yake, looking very corporate. Fatar shi har wani glowing yake saboda gyaran da ta sa da ta sha. Ga gashin kan shi da sajen shi sun kwanta lublub. Mejo ne kaɗai a zaune akan kujera, ga kofi na a gaban shi. An jera kala-kala. Bai yi sallama ba, ta baki kawai ya cikin dauriya ya ce, "Morning, Mr. Mejo." Ya gaida Mejo da bai gaida Mejo da tunda ya shigo yake kallon shi. Mejo bai ko ansa shi ba kuma ko a jikinsa. Tsugunawa ya yi ɗaukar ɗin kofi da ke gaban Mejo, sanin baya son reni, amma sai ya kai bakinsa ya sha kofin son ransa kafin ya aji. So yake lalle sai ya kular da shi, ya saka shi magana, sannan sai ya tsare sa ya faɗi nashi. Aiko Mejo yana buɗan baki ya sauri ya ce, "Sir Mejo, I come to admit I'm wrong. I never should have talking to you that what, musamman ma a gaban yaranka." Kasa cewa komai Mejo yayi, ya tsaya gum yana kallon bakinsa Nashwan, bakin Nashwan ɗin. "A gaban yarana? Kai ɗin ba ɗana ba ne? Me yasa ya kake cewa haka, Nashwan? Wai yaushe ne zaka daina wannan ɗabi'an naka ne? You are a grown up man, damn it." Nashwan ya yi shiru da kamar ba zai ce uffan ba, can ya ce, "Kai fa ka faɗa min cewa ni ba ɗanka ba ne." Yana furta hakan yana so sa ƙeyarsa a shashance. Wani kallo Mejo ya watsa masa. "You said?" Ya ce, "Nashwan, ya isa haka." Bai ma barsa ya ƙarasa ba. "Oh, okay, ni ma ka zo kenan na baka haƙuri ko? Ai ka san cikin fushi na faɗa, ba don ina nufin haka ba. You are my son, my pride. Ba gashi fushi ya sa kai ma ka je ka yi freezing share ɗin ba? So you are not longer interested in BMF future investment ko?" Ya ce, "Yes, me yasa to? Sau nawa zan maka bayanin cewa wannan burin mahaifinka ne? Ni mahaifina bai ce a saka hannun jarin wasu ba. BMF is for family, is our pride." Mejo ya ce, "I know, my son." Tsaye ya miƙe yana kallon sa with emotionally fairly face. Nashwan ya haɗa rai, "To me yasa za a saka hannun jarin mutane and you lying to me? You never explaining." Cikin saukar da kai ya ce, "I'm so sorry, son.
Don Allah ka yi haƙuri, I accepted my mistake." Nashwan ya yi ƙaramin tsaki, shi da ma abin da ya so ya ji kenan ya fito daga bakin Mejo. Tuni sai wani kifi-kifi da ido yana shiru. Can bayan 'yan mintuna ya gifta nan Mejo ya koma mazauninsa ya zauna, ya dubi Nashwan ɗin ya ce, "Please sit down, ka daure ka zauna mu yi magana." Nashwan bai yi musu ba, ya zagayo kamar mutumin arziki ya zauna halfway akan kujerar. "Nashwan, na san rashin fahimta yana giftawa tsakaninmu, but you have to be a man and understand me. Har yau ina cikin raɗaɗin mutuwar iyayenku. Kwalkwalwata kullum cikin neman hanyar da zan yi ne in ga na bunƙasa rayuwarku. Ni ba zan takura maka akan komai ba. Dukiyar nan naka ne, kai kake da iko da shi, so anytime you wish to think about it, zan jira ka, but please think about my proposal. Ni na maka alkawari, in har aka sa investors abin bai yi kyau ba, you are free to remove your shares." Nashwan ya kalle sa ya ƙaramin tsaki, tsaye ya miƙe abinsa yana miskilin murmushi. Da alama bai ma ji maganar ya je masa har ransa ba, amma dai bai damu ba, dama kawai ya zo ne don ya bi umarnin lauyansa Mahadi a kuma ba shi haƙuri, because he think he deserved it. Jin ya yi shiru bai ce uffan ba, Mejo ya ce, You did not respond." Bai yi wata wata ba ya ce, "Naji, zan yi tunani, amma for now my focusing on our project na song." Mejo ya ce, "Very good, na barka lafiya." Da kai kawai Mejo ya amsa shi, sannan ya saka kai ya fice abinsa. Nashwa yana barin wajen, Mejo ya yi wata faffaɗan murmushi. Is not less than 4 minutes ya sa aka kira masa matarsa Lady Jasmine. Tana zuwa ta zauna dab da shi ta ce, "Ya aka yi?" Ya saki sannan ya maimaita mata abin da suka yi da Nashwan. Murmushi ne ita ma akan fuskarta. "I told you, don na san ba wasa ba, don nas ba wasa ba. A hankali za mu mallake sa." Cike da gamsuwa Mejo ya ce, "I am proud of you, woman." Hannun shi ta damƙe cikin nata in a quick sexy glance, tana jin wani daɗi a ranta. Sumbata ta masa a hannu, shi ma ya maida mata, sannan ta miƙe ta nufi side ɗin ‘yarta Hanadi. Lady Jasmine ta fi minti 10 a bakin ƙofar Hanadi. Hanadi Hanadi tsabagen kira da ta yi sadda ta jawo hankalin duka maid ɗin da ke sashen nata. "Ina Hanadi? Hanadi bata farka ba ne?" Tana magana tana duban diamond watch ɗinta, lokacin ana neman wajen ƙarfe 12 saura. Bengil ta ce, "Tana ciki ma, bacci take yi, bata farka ba." Lady Jasmine tana waigwa ta ce, "What? Bacci?" Dukansu suka yi shiru suna ciccire idanu. Kasa cewa musu komai ta yi. Ta kaɗa kanta ta bar wajen. Within few minutes ta dawo da spare key, ta buɗe ƙofar ta shigo. A hargitse ta yo kan gadon, ta hayaye bargon nata da ƙarfi cikin yanayin faɗa ta watsar a ƙasa, inda duk surar jikin Hanadin ya bayyana. She was wearing a less desire balcony night gown, inda dukkan kyan surarta yake nunawa. "Ke da Allah, ke da Allah ki tashi, baccin ya isa haka. You are so lazy, Hanadi. Come on, get up." Cikin wata malalaciyar ƙuya Hanadi ta wulla kafar ta sama ta buga akan gadon tana kunkuni. "Mommy, what is this? Shikenan mutum ba zai huta ba? Ki tashi na ce miki. Ki dubi agogo, is 12 noon yau. Yau za ki je aiki ba za ki je aiki ba ne?" Hanadi ta miƙe da ƙyar tana mutsuka idanunta tana turo baki. "Yaushe aka fara gaya mini abin da zan yi a gidan nan? Mommy, dan Allah ki bar ni." Lady ta shiru tana ta kallanta cikin rasa me za ta ce. Can ta taɓa baki, "You are so lazy. Ni fa ban san ta ina kika ɗauko shi ba. Ni dai I'm not this lazy." "Mommy, I'm not lazy. I'm just in emergency saving mood." Ɗaukar filo ta yi ta gwada mata akai, ta faɗa mata akai. Ni sa'ar kice da zaki ce mana haka? Wani energy saving mood ne wannan? Kasala dai da ya yi miki yawa, kullum sai na yi tunani ta yaya ne zaki iya riƙe namiji a matsayin mijinki, namijin ma Nashwan Mako. Please, how? Hanadi ta tumbuna fuskarta tana daɗa gyara zamanta. "Haba Mommy, Nashwan ɗin shi meye ne? Maza in kana da kyau da aji da ilimi kuma ka iya kwalliya, ai shi kenan." Lady ta ce, "Haka ko? To tsaya ki ji.
Abinda babanki ya faɗa min. Nan ta samu waje ta zauna, ta shiga gaya mata abinda ake so ta yi na daɗa cusa kanta a rayuwar Nashwan, tare da bata tabbacin cewa a cikin shekarun nan za a yi masa aure. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.